I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin 3 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban. Kasan an karkare wasannin ƙarshen mako a ranar Lahadin da ta gabata. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta farfaɗo ƙwarai da gaske bayan gwagwarmaya da ta yi a karawa da Real Madrid a gasar cin kofin La Liga, inda ta samu nasarar doke ɗauce a wasan da suka murza a gaban magoya bayan ƙungiyar ta Barcelona kamar yadda ka sani. Za mu dubi bayanai daga wannan kara insha Allah. Karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elche, yadda wannan wasa ya kasance. Za mu dubi kalaman mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tare da dukkan wasu bayanai da muke ɗauke da su daga wannan kara da ƙungiyar ta Barcelona ta koma matakin nasara a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi bayanan dalla-dalla kuma ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu idan ka kasance tare da ni. Kazalika bayan nan, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kamar da ka sani ta samu nasarar doke AFC Bournemouth, inda ta kawo ƙarshen dogon lokaci da Bournemouth ta ɗauka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba tare da an doke su ba. Kasan tun wasan farko a gasar ajin Premier, wasannin zagaye na farko, ƙungiyar ta FC Bournemouth da Liverpool ta doke su, ba su ƙara rashin nasara ba sai wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. To sun gaba da Erling Braut Haaland kan me suke tsammani da ba an binne su. Magana ya riga da ya ƙare. Za mu dubi bayanai daga wannan wasan. Mu ji rawar da ɗan wasa Erling Braut Haaland ya taka da shi da ɗan wasa Rayan Cherki na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City gabaki ɗaya a daidai wannan gaba. In muka karkare waɗannan bayanan, ka san nan alkawari wa 'yan manyu na cewa tabbas akwai bayanai dangane da mai horaswa Ruben Amorim bayan cika shekara guda dai yana horas da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Zaka ji bayanan dalla-dalla, kuma tabbas wannan bayani ya burge ni saboda ya warware ababe da dama dangane da alamomin tambaya da muke sanya akan mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din kan mai horaswa Ruben Amorim. Zaka ji waɗannan bayanan insha Allahu dangane da al'amarin Manchester United ƙarƙashin wannan mai horaswa ɗan asalin ƙasar Portugal. Muna ɗauke da bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Shirye-shiryen su na tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tuni ya ɗauki ɗumi, inda mai horaswa Xabi Alonso da tawagar ɗan wasansa suke sa ran cewa za su ci gaba daga inda suka tsaya a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia a gasar cin kofin La Liga, za su ci gaba da tafiya akan wannan mataki a gasar cin kofin zakaru. Za mu dubi waɗannan bayanan a daidai wannan lokaci tare da kalaman ɗan wasa Kylian Mbappe da ma ɗan wasa wato Trent Alexander-Arnold, tsohon ɗan wasan Liverpool ɗin, dangane da wannan kara da Real Madrid take shirin tunkara a tsakiyar wannan mako da muka shiga. Akwai bayani a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ƙwarai da gaske, alƙalmar ƙididdiga sun ka bayani. Akwai bayanai dangane da mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, shi ma alƙalmar ƙididdiga sun ka ƙarin bayani tare da kalaman ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kuma kaftin ɗin ƙungiyar Virgil van Dijk a daidai wannan lokaci. Zaka ji bayanan dalla-dalla insha Allah. Kar ka wasu damu, mu je zuwa kawai. Amma ku tsaya, akwai wani wanda muka tattauna da shi wanda tabbas yana bibiyan wannan shafi 100%. Na ga maka akwai tashin hankali tare da ibtila'i gabaki ɗaya tattare da al'amuran rayuwarsa gabaki ɗaya da jarabawa ne, kasan na Ubangiji duk yana iya faruwa. Ya ce dan Allah in roƙa masa mutane su yi masa addu'a saboda Allah ya bashi daman cin wannan jaraba da yake ciki a halin yanzu. Ba sai na kama suna ba. Don Allah da Annabi ya addu'a Allah ya bashi dama ya ci wannan jaraba, Allah ya kama masa mafita, shine fatan mu a wannan mataki ƙwarai da gaske. Yana bibiyan wannan shafi sosai sosai ma kuma muna tare da shi 100% a daidai wannan lokaci. Muna addu'a Allah ya bashi mafita akan wannan al'amari gabaki ɗaya, Allah kuma ya kama sauƙi, shine fatan mu a wannan mataki ko shakka babu. Kazalika zakin kurra bai zo da wasa ba. Zakin kurra ya ci gaba da bala'insa, inda fa yanzu in baka bi a hankali ba, in baka kusa ma cinye ka zai. Saboda fa tabbas aikinsa ne ya fito karar a fili a karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ɗauce a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Wannan wasan abin da bai burge ni da shi ba guda ɗaya ne, yanayin yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elche ta mamaye wannan wasa ta riƙe shi. Amma ka sani idan ba Pedri dole kai tsammani irin waɗannan abubuwan suna iya faruwa. To irin matakin da Barcelona take ciki a halin yanzu ke na rashin Pedri a cikin wasan da za ta murza. Frenkie de Jong shi kaɗai billahi lazi bai isa ya ɗauki wannan tsakiyar filin ya ci gaba da tafiyar da ita ba. Ba zai iya ba. Da a ce ma Frenkie de Jong ɗin ne ba nan to da sauƙi, Pedri gwaska ne. Ka gane zai iya tafiyar da tawagar ƙungiyar ta Barcelona saboda shi ka in dai maganar aikinsa ne, ka bar masa wannan kawai. Aikinsa kan duk duniya ba wanda ya kai shi iyata.
Zai tafiyar maka da wasa yadda kake buƙata, zai riƙe maka wasan yadda kake so, zai buga maka wasan ainihin abin da kake buƙata shine abin da Pedri zai maka. Dan na ga wani bayani da ya tabbatar da cewa karo na farko tun watan Nuwambar shekara ta 2023 Barcelona an buga wasa da ita a gasar cin kofin La Liga wanda abokan karawa ne suka mamaye wasan, suka fi mallakar kaso mafi tsoka wajen riƙe ƙwallo kamar da bayani suka tabbatar. Na ce to ai rashin Pedri ba abin da ba zai kaba. Shi kansa Flick bayan karkare wasan sai da ya tabbatar da cewa Pedri dan ƙwallo ne wanda duk duniya ba irin sa, shi kaɗai ne a cewar wannan mai horaswa. Amma a ƙarshe abu mafi muhimmanci shine koma matakin nasara, musamman baya da Real Madrid ta samu nasara a karawanta da ƙungiyar ƙwallon ta Valencia a ranar Asabar da ta gabata. Barcelona ta sani dole ta mai da martani a cikin wannan wasan, kuma shine abin da jerin 'yan wasanta suka yi a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon ta ina, wato ƙungiyar ƙwallon ta Elche a wasan da suka murza a gasar cin kofin La Liga. Dama mataki na farko idan kana gwagwarmaya, in kana son ka koma matakin nasara shine ka dage ka zira ƙwallo, musamman idan ka san zaka tunkari ƙungiya wanda take da ɗan kyau ba laifi gaskiya. Abinda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elche ta kawo Barcelona kenan. Elche suna da mugun kyau kuma sun nuna wannan karar a fili. Kaga mai tsaron raga Inaki Peña shi ma rawar da ya taka ya hana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona zira ƙwallon raga. Yayi ƙoƙari ya nuna musu cewar kai kuna kewana ko dai in da ne. Abin da ya nuna musu kenan ina ga maka. Amma duk dai a ƙarshe ba wannan zancen gabaki ɗaya tunda Barcelona ta mallaki maki uku a cikin wannan wasa. Amma malam ƙwallon da suka zira guda biyu tun kafin aje ko ina Yamal yana zira ƙwallon sa muka shiga biki na ga maka. Billahi lazi. Saboda wannan yarinyar ta tafi yanzu matsaloli sun kare ai. Yau ƴan adawa sun shiga cikin takaici. A zuciya nake sai haƙuri. Haƙuri za ina ga wani sai salati yake ta buga da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a ɓangaren comment section saboda Yamal sun rabu da yarinyar nan wallahi na ga maka. Sai bayani yake ce wancan wai a taga zuti ne company ne sunansa billahi lazi shine. Yana ta rubuta wasu bayanai na ta salatin annabi na ce ahab ai ka zo a makare addu'ar mu ta riga ta ka karɓa sai dai ka tara a kashi na gaba kawai. Yawwa. Kuma irin ƙwallon da Yamal ya saba sha ita ya ci a wannan wurin, ya kashe kanta ya dawo ya make ta ƙwallo a raga. Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe zakin furra yake wai asiri ya karye yanzu, asiri ya riga da ya karye gabaki ɗaya, yaran su ya riga da ya dawo, ya dawo. Yawa duk da wasan dama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elche ta zo da niyyar riƙe wasan ne gabaki ɗaya kuma ta riƙe shi, ba za ka iya gani ka ci ga wani motsi da ɗan wasan yayi domin ganin cewa nuna kansa ba. Amma kamar da na bayani raunin sannan fa na ga maka raunin sannan fa mummunan rauni ne, sai an ɗauki lokaci kafin ya karkare murmurewa daga wannan raunin ya samu kansa a matakin da zai iya taka rawa 100% a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Amma dai a ƙarshe tabbas Marcus Rashford ƙwallo da ya zira bayan hutun rabin lokaci ita ta tabbatar da cewa ƙungiyar ta Barcelona ta samu nasara a cikin wannan kara. Rashford barka san dama ɗan ƙwallon zakin kurra ne gaskiya. Magana ta domin Allah. Tun lokacin da ake ta hayaniya su mai sunan sa wai Nico Williams ne ko menene ana ta jawabi shi ya dage Rashford kawai, Rashford kawai, Rashford kawai. Gashi yanzu Rashford ya dangana sansanin Barcelona ya kuma zira mata kwallaye. Na ji mamaki da na ga Rashford yana da kwallaye shida a wannan kakar wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ya zira ƙwallo shida shi da kansa, ya kuma ba da tallafi an zira kwallaye biyar a cikin wasanni da ya murza ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan kakan wasan. Shi fa an san shi a matsayin mataimaki ne, amma kaga raunukan ƴan wasa sun ba shi dama yana kuma taka rawar gani wa mai horo su Hansi Flick da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona gabaki ɗaya. Gaskiya kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Marcus Rashford tabbas yanzu an ɗauki hanya wanda ake ganin cewa a ƙarshe yana iya rantaba hannu akan kontragin dindindin ne a cikin sansanin Barcelona, la'akari da irin gudumar da yake bayarwa da kuma rawar da yake taka ƙungiyar daga farkon kakan wasa ta bana zuwa wannan lokaci da ya tsinci kansa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Billahi lazi. Abin yana kyau gaskiya, amma kai kaga wani ƙwallo da Fermin Lopez ya saro masa lokacin da ya zira wannan ƙwallon kan bala'in nan. Yaron nan shi ma ba ƙaramin matsiyaci ba ne Fermin Lopez ɗin nan, kana ganin saka ya ƙwallon da ya bugo ne kan bala'i. Tallafin ƙwallo na farko ma Alejandro Balde wannan shiga da fita da ya din, kai ka sani wannan sai lissafi ya lissafi ake irin su. Zaka rantse ka ce ba su ne suka dangana filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid aka doke su makon da ya gabata ba, saboda zaka yi tsammanin ƙwarin gwiwar su zai ragu. Amma irin waɗannan ababen ɗan ƙwallo ne masu na musamman za su iya baka shi a lokaci na musamman. Tsabaragen wulakancin Umar Mu'az na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid cewa irin wannan ƙwallon da Mali ma Mendy yana iya sha, in ya ci irin wannan ƙwallon ya tafi rauni ba zai da ba, ya tafi da tafiyarsa kenan gaba ɗaya, gangarawa zai gangare shi kenan, ya gangare ta gaba ɗaya. Iyawa ne, billahi lazi iyawa ne, don ƙwallon nan ta lissafi ne aka shiryo ta daga tsakiyar fili, dan wasa Alejandro Balde daga can gefe karbuta ya zo kuma kawo ƙwallon, ya malice magana ya riga da ya kare, na gode, ka riga ka gama naka, bar min in kare shi nawa.
Kaga Fermin Lopez nan a ci gaba da tafiya, tabbas dan ƙwallo ne shi wanda ko shakka babu zai tallafa wa Barcelona idan dai har ya zama da cewa ya samu cikakkiyar lafiya ko shakka babu. Wasan yayi tsami da yawa. Saboda na ga maka in har ya zama da cewa kayi rashin nasara a wasan ka da ya gabata, damuwarka ba wai riƙe ƙwallo ba ne, damuwarka ba wani abu ba ne illa iyaka ka zira ƙwallo a raga kuma samu nasara. Shikenan. Ko Flick duk korafin da ya a wannan kara bayan karkare wasan ba, duk korafinsa a ƙarshe zai ce amma an riga an ɗauki maki uku, magana ya riga da ya kare. Shi da kansa abin da yake faɗa kenan. Dan mai horo su Hansi Flick ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙungiya ce wacce a daidai wannan lokaci ta taka rawa a cikin wannan kara kuma ta mallaki ƙwallo, ta riƙe ƙwallon, duk da cewa a wannan wasan ya bayyana cewar kaso da aka shafe mafi tsoka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elche ta fi riƙe ƙwallon, kuma ya ji daɗi da ya zama da cewar ƙungiyar ta riƙe ƙwallo kuma tawagar Barcelona sun bi su sun je sun wannan tare su a gida, wato pressing din a turanci kamar yadda mai horo sun yi bayyana. A ƙarshe da ya bayyana cewar maki uku a cikin sansanin Barcelona shine abin da ya dame shi, kuma tabbas ƙungiyarsa ta samu wannan maki a daidai wannan lokaci kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Flick ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta yi ababe daban-daban masu kyau a cikin wannan kara, amma kuma tana buƙatar inganta wasu ababe daban-daban kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Ni ne na kalli bayanin sa na ga yana maganar tsakiyar fili ne, dan magana ta gaskiya shine yana ga ma tsakiyar filin nan akwai damuwa yanzu rashin Pedri nan. Tun daga mintin farko mun gane haka ba. Tun daga mintin farko mun gane cewa rashin Pedri matsala ne. Wataƙila dama ne za a ba Marc Bernal kawai a ga abin da zai iya taɓuka tsakiyar filin nan shi ma. Duk da yanzu da yake dawa daga rauni za a yi tsammanin dama daga ya shiga shikenan, amma kuma ƙwallo ba haka take ba. Shine inda damuwan yake, ƙwallo tana buƙatar lokaci wani lokacin a ɗan baka dama ka ɗan samu daidaito. Abin da ake tsammani daga gare ka kada ya zama da cewa an gama tun daga mintin farko cewa ana tsammanin kai abu kaza da kaza da kaza da kaza. In dai har aka yi maka haka an barka da jan aiki a kanka. To abin da nake so ya ce Marc Bernal kenan, dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci da abubuwa suke ƙoƙarin ɗaukan ɗumi a tsakiyar filin nan na ga maka. Flick ya bayyana cewa dan wasa Pau Cubarsí dan wasa ne wanda yake da wasu matsaloli. Shi yasa bai yi atisaye na shirye-shiryen tunkarar wannan kara ba, inda ya bayyana cewa tabbas dan wasan sun ba shi hutu ne domin ganin cewa an ƙyale shi ya yi ƙoƙarin karkare murmurewansa kafin ya da ya kama atisaye da kuma ci gaba da shirin tunkarar wasanni ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Dan ka san shi Cubarsí an bayyana cewa farabansa da ya buga wasa ba tare da rauni ba tun kafin hutun wasannin ƙasashe da ya gabata. Tun da aka tafi wannan hutun ƙasashen ko yake fama da raunin har aka dawo ya zo ci gaba da buga wasanni da wannan raunin. Shi yasa yanzu Flick ne yake masa ka gane yaro jira mutu ka huta, ka huta muga abin da hali zai muga yanayin yadda abubuwa za su kasance. Kawai shine Barcelona suna shan gafa. Maganar raunukan yan wasan nan billahi ladi babbar matsala ce na ga maka. Ka rufa iya tafiya ga gardawa har an kusa tafiya hutun wasannin ƙasashen ma fa Rufa'i bai dawo ba. Kaga Rufa'i har yanzu shiru baya nan. Ga dai Dani Olmo ya dawo amma Lewandowski ma dai sai a hankali gaskiya. Azan Lewandowski shekaru sun ja tsufa ne. Babu yadda aka yi a bayan da za a ci shekaran kuɗi da Alhaji Aliyu Sale Mahuta ko shekaran kuɗi da Bana ko shekaran kuɗi da Nura Wala da kace zaka buga ƙwallo kullum, ba zai yi ba. Ba zai yi ba na ga billahi lazi ba zai taɓa yiwa ba. To shine inda babbar matsalar take a cikin sassanin wannan ƙungiya na gama yanzu raunuka. Kuma na gaya maka ko da Rufa'i ne shi kaɗai zai da za a samu sauƙi dangane da ababe da dama. Kullum ana tafiya kuma raunukan suna ƙaruwa, shine inda matsalar take. Kaga yanzu an tafi cikin kwanciyar hankali an ji an dawo an ce maka fa Cubarsí ya zo ya samu rauni shi ma. Ya tafi jinya, Allah kaɗai ya san ranar da zai dawo. Rufa'i ma ya tafi ana zai da zai buga wasan hamayya na El Clasico zai yi kaza zai kaza har an buga Clasico an ƙara buga wata wasa Rufa'i bai da ba. Shiru kake ji. Yamal ma da ana ta bayani ai da sauransa bai kammala murmura ba a raunin zai yi kaza, haka ake ta bayani. Kuma in ka duba za ga fitattun ƴan ƙwallon da suka taka rawa kakan da ta gabata su ne suke fama da raunin yanzu haka. Gudumar da Pedri ya bayar ba na wasa ba ne ba. Gashi yanzu kaga tun daga mintin farko da ya tafi rauni kaga gurbinsa. Pedri babu shi a tsakiyar fili. Yamal rabi da rabi ne, kashi 50 kashi 50 ake buga ta a ɓangaren sa. Rufa'i bayana, Lewandowski da ya zara ƙwallo 42 kakan da ta gabata bayana a cikin sassanin wannan ƙungiya. Inigo Martinez ya kasance shugaba a ɓangaren tsaron baya ya tafi ya bar ƙungiyar. Gurbin lamba uku fa Alejandro Balde shi ma shiga da fita ke tai. Jules Kounde kuma yanda ka san wani mai kama da shi aka samu aka saka a wannan gurbin haka yake buga ƙwallo. Ba ma abin da ya dame shi ko buga hankalinsa bai, amma kuma damuwa ne. Babbar matsala ce saboda wani lokaci kuzarin ne babu shi, kuma ka san da kakan da ta gabata an yi amfani da kuzari sosai a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kuma matsalar da aka zo kasuwa babu kuɗaɗe isassu da za a iya cefano ɗan ƙwallo isassu wanda za su shigo su tallafa wannan mai horaswa. Akwai matsala, akwai jan aiki a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ko shakka babu a wato ɗan kwanaki masu zuwa a wannan kakar wasa. Matsala ce.
Wallahi babbar matsala ce, amma dai sai dai mu ce bari mu jira mu gani ko za su samu fita ko ba za su samu ba. Yanzu muna yin addu'a sai yin adawa su ce ai mun gobe sai, amma Allah ya kawo muku mafita. Eh, mu ba ruwan mu aikin ko su ne ma in ibtila ya fada za mu ce Allah ya kawo musu mafita, ba abin da ya dame mu. Dan mun fi so mu ga ana gwamza. Ya kada ya zama da cewar ƙungiya ɗi ta tsere daga haba kai haba haba a gwamza, eh a gwamza a fafata mu ga wane ne fi iyawa wane ne kuma shagga. Duk wanda ya nuna shine shaggen sai ya ɗauki maki uku ya tafi da su gida ko kuma ya ɗauki kofin ya tai da shi gida. Shine ko bayanin. Amma dai mu bari mu bar su Alhaji Aliyu Salihu za su zaki su huta su samu kwanciyar hankali, mu tattare na mai namu mu koma ƙasar Ingila sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wasa da suka murza tabbas da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma ku dakata, wai ni Haaland ɗin nan mutum ne ko kuma dai wani abu ne hakan nan da aka samu a nahiyar Turai aka haɗa kan wanda bai san komai ba sai zara ƙwallo a raga? Maganar gaskiya, irin ƙwallayen da mutumin nake ci kan bala'i, ta ya za a yi a zamana cewar a wasanni 16 ka ci ƙwallo 26 wa ƙungiyar ƙasarka da ƙungiyarka da kake taka wasa? A watan Nuwamba ake, makon farko na watan Nuwamba, kwanaki uku na farko na watan Nuwamba ka ci ƙwallo 26. Ni mutumin da taɓa gani ya samu irin waɗannan lambobin haukar Ronaldo ne. Ronaldo kuma sai da aka kai watan Disamba kakan wasan nan ma kafin ya ci ƙwallo 25. Sai da aka kai watan Disamba kafin ya zira ƙwallo 25. Kakan da ya fafutukar neman lashe kyautar Ballon d'Or ina ga 2014 ne ya lashe wannan kyautar. To wannan shekarar ne kaɗai wannan tsayar shi ma na gani nace tabbas ana iya haka, amma yanzu Erling Haaland ya kai abin ga mataki na gaba. Ƙwallo 26 26. Allah kyauta, shine kawai abin da za mu ce. Mutumin nan ba mutum ba ne, na ga maka ƙwallo ne kawai ya zama da cewa ta riga ta shiga zuciyarsa, ba wani abu da ya sani illa iyaka ya taba zare kawai, shine damuwar Erling Haaland a halin yanzu. Billahi lazi na ga maka, babu ma a wani abu da ya dame shi illa iyaka ya zama da cewa an tsinto ta raga. Shi yasa shi kansa mai horo su Pep Guardiola da aka karkar wasan ya bayyana cewa tabbas suna iya yaƙin neman lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila ta kuzarin Erling Haaland in dai har ya ci gaba da taka rawa a irin wannan mataki na Lionel Messi. Abin da ya faɗa ke nace a irin matakin Lionel Messi Erling Haaland yake kullu a halin yanzu. Nake ban ga laifin ka ba, dan yanzu haka Haaland yana da ƙwallaye 98 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wasanni 107 da ya fafata wa City. Ka san wane ne ya riga kai ƙwallo 100 a gasar ajin Premier? Alan Shearer. Ka san wasa nawa buga? 124. Dan wasa Erling Haaland ya buga 107 yanzu, ya ci 98, saura masa biyu ya shiga 100. Ka gane cewa mutumin nan ba mutum ba ne fa. Babu ma abin da ya dame shi na ga maka. Shi kansa da aka karkare wasan cewa yana kan ganiyarsa da duk tarihinsa a rayuwarsa gabaki ɗaya bai taɓa tsintan kansa irin wannan ganiya nasa ba ƙurarriya kamar yadda ɗan wasan ya bayyana. Nace to wannan shine babbar ƙalubalen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kamar yadda Jamie Carragher tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya bayyana. Magana ta gaskiya, dan yanzu kaga City sun zakuɗa sun zakuɗa sun motsa sun koma mataki na biyu a teburin gasar ajin Premier da makin su 18. Yawwa, tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal maki 6 ne kacal tsakaninsu. Maki 6 ne kacal, makin su 19 kai afuwa. Maki 6 ne kacal tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. To, amma shi kansa Pep da karkare wasan cewa yana fatan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal dai za a kai musu harin zira ƙwallo har a zira musu ƙwallo a raga. Da ya ce fatan sa kenan tukuna. Ka san yanzu babbar matsala ita ce Arsenal ba a kai musu hari ba, balle ya zama da cewa an zira musu ƙwallo a raga. Amma Erling Haaland in suka haɗu da shi za su sha mamaki. Ƙwallo 13 yanzu haka Haaland yake da shi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yana da ƙwallo 13 a gasar ajin Premier, wanda yake bin sa na biyu a jadawalin 'yan wasa da suka fi zira ƙwallo wannan gasa, ƙwallo shi da kaciliki da shi. A cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kuma, ɗan wasan da yake mataki na biyu a zira ƙwallo a wannan kakan a cikin sassanin wannan ƙungiya ɗan wasan baya na Burnley ne, wanda ya zira ƙwallo biyu a ragar ƙungiyar ta Burnley karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Alhajin Allah, akwai rikici a gaban waɗanda suke tunkarar Erling Haaland, akwai kuma rikici a gaban City karan kanta lokacin da Erling Haaland zai samu wata matsala da zai zama na cewa zai rasa wani wasa a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Manchester City, la'akari da waɗannan bayanan da muke ɗauke da su. Babana, wannan wasan da City ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Bournemouth wasa ne wanda ya zama da cewa tawagar 'yan wasan Manchester City sun nuna cewa za a samu daidaito a lokaci guda da ɗan wasa Rayan Cherki da shi da Phil Foden suke taka wasa wannan ƙungiya. Babana, Rayan Cherki nan ɗan ƙwallo ne. Ba zan manta ba lokacin da suka ci Falo shi na bayani. Na ce maka ɗan ƙwallo ne mai nagarta, babu nadama a cikin sayarsa ko na minti guda. Abinda kuma ya nuna kenan a cikin wannan kara, kalli sallama guda biyu ta kanta ya yarda da ɗan wasansa na gaba. Ko ni ne yanzu aka saka min Haaland a gaba na ga ba zan dinga ba da wannan tikitin sallama ba ne, saboda na yarda da shi. Ko kallon su da nake na san cewa in dai na bashi zai je zira ta raga. Su ma Bournemouth ɗin da laifin su. Kana tunkaran Haaland, Ka je kai wani highline kawai mallam, an fito an zo an tsaya a tsakiyar fili. Kai ka san in dai har aka bashi takardar sallama da kyau aka same shi, wallahi sai dai ka tsinto ta. Kuma kaga sun tsinto har sau nawa, har sau biyu shi kaɗansa. Dan ma rashin rabo dai da na uku ma zira ta kafin hutun rabin lokaci, bai canji ƙwallon ba ne kawai da kyau. Yawa da ya masa wannan ɗin cifin ɗin shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Na ga maka City ya zama da cewa ta samu wani salo ne wanda ya tallafa ƙungiyar ta ba da daidaito wa Phil Foden shi karan kansa da kuma ɗan wasa Rayan Cherki a wannan wasan da kuma Jeremy Doku a gabansa, har ma da Bernardo Silva gabaki ɗaya da ɗan wasa Nico Gonzalez a cikin sansanin wannan ƙungiya. Shine kawai abin da suka yi. Rayan Cherki kuma dama ka sani daga an sake shi kuma aka bashi ƙwallo akwai hatsari a gaban ƙungiyar da duk City take tunkara a daidai wannan lokaci. Billahi lazi, rabon ɗan wasa Erling Haaland da ƙungiyarsa ta rashin nasara tun watan Agusta. An bayyana cewa daga watan Agusta zuwa yanzu rashin nasara ɗaya City kacal ta makon da ya gabata karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Menene dalili? Suna amfani da wannan sala na ɗaukan ƙwallo a hanzari a tafi da ita a gudu gudu sauri sauri. Shine kawai gaskiyar zancen. Ka ga yadda suke sauya lissafin idan suka mallaki ƙwallo. Suna mallakar ƙwallo zaka ga an sauya saurin ƙwallo kawai. Pip na gaya maka shikenan. Sai ka nemi su ka rasa ka. An yi ba ni baka ta fita ana fitar da ƙwallon. Rayan Cherki yana karɓa zai ci wahala. Mu je zuwa shikenan. Kafin City ta zura wannan ƙwallon, ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Bournemouth ta riƙe wasan. Amma City tana zura ƙwallo na farko. City tana zura ƙwallo na farko shikenan suka ƙwace wasan. Sai suka mai da wasan nasu shikenan. Daga nan kuma wasa ya tafi. Yaro a bambancin yaro kayan kamfani daban da na kasuwa na gama. Wallahi na kayan kamfani daban da na gaba ya gaba na baya sai labari. Allah ji kan abokan karawan City a duk lokacin da suka tunkari Erling Haaland a cikin wasanni da ƙungiyarsa take fafata a daidai wannan lokaci, la'akari da bayanai da muke ɗauke da su. Ban sani ba ko zakin kurra ne same shi suka tattauna shi Haaland ɗin ma ke wa mutane irin wannan wulakancin, dan dai ko shine zakin ma iyakacin abin da zai iya kenan. Wallahi na ga maka iyakacin abin da zai iya kenan. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ya bayyana cewa tabbas wannan kara da suka yi ya kasance wasa ne da aka buƙaci ababe da dama daga gare su, inda ya bayyana cewa duk da haka amma sun taka rawar gani a gurabe daban-daban a cikin wannan kara. Ya bayyana cewa lokacin da ya kasance sun mallaki ƙwallo a cikin wannan wasa, tabbas sun nuna ƙwarewarsu, gogewarsu da kuma ilimin lissafinsu akan waɗannan ƙwallaye, kamar yadda mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ya bayyana a daidai wannan gabar. Babana, mu rabu da City nan da Allah. Ga wai su ya zo na ta min wasu hayaniya wani me Rayan Cherki kaza, De Bruyne ya dawo, De Bruyne ya tafi, De Bruyne yayi kaza, De Bruyne ya mutu, De Bruyne ya dawo, an haifi De Bruyne ka gama. Sai an zo an wake ko wata rana za mu tambaye ka ya De Bruyne bai buga ba ne. To shine shi matsalar sa kenan, ya wasa ɗaya zai yi ta surutu, ba zai jira ya gani tukuna a buga wasa huɗu biyar shida a jere ba. Sai ta bayani nake masa manyan ma dai cikin dakika nawa sha wani abu aka warware ƙwallayensa aka tashi doke su. To don haka babu hanzari, ƙwallon nan darasi ne wani lokaci. Mu je sansanin manyan mu ji me yake faruwa da Ruben Amorim mai horar da 'yan wasan ƙungiyar a daidai wannan lokaci. To kamar yadda ka sani, yanzu an shekara guda da karɓar aiki da mai horaswa Ruben Amorim ne a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Misali ce muka shekara guda, wani zai ce ai sai da aka daga hutun wasannin ƙasashe na watan Nuwamba, ƙarshen watan Nuwamba kafin ya karɓi horar da wannan ƙungiya, bayan ya zama da cewa an sallami Erik ten Hag kwanaki kaɗan da wannan mai horaswa ya kama aiki. Tunda ka san ai ƙarshen watan Nuwamba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta kwance ƙarshen watan Oktoba, a nan ne Manchester United ta tabbatar da cewa ta raba gari da mai horaswa Erik ten Hag. To ga maka tun kafin su kori Ten Hag ma sun kulle yarjejeniyar ɗaukar Amorim. Billahi lazi tun kafin su kore shi. Bari zaka ji cikakken bayani insha Allah. Manchester United dai a watan Nuwamba kamar da ka sani ta tabbatar da cewa ta mallaki mai horaswa Ruben Amorim. Duk da cewar tabbas wannan mai horaswan ba shi ba ne ainihin mai horaswa na farko a cikin lissafin su a lokacin da ya zama da cewar suna buƙatar ka sabon mai horaswa cikin sansanin wannan ƙungiya. Magana ta gaskiya shine ka sani ƙarshen kakan da ta gabata, kakan wasan can baya kenan ba wannan ba, kakar shekara ta 2023 zuwa 2024, cikakkiyar kakan wasan Erik ten Hag na ƙarshe a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, abubuwa da dama sun faru a wannan kakan wasan. Abubuwa da dama sun faru. Man U ta yi gwagwarmaya, ta shiga tashin hankali, ta karkare a mataki na 8 ne ko na 7 a teburin gasar cin kofin wato Premier ta ƙasar Ingila. Bayan nan an yi ta gwagwarmaya, a ƙarshe dai suka zo suka tsira da gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, wanda shine abin da ya ɗan nutsar da abubuwa. Duk da cewar gaskiya ba wai ya nutsar da abubuwa ne ba ne gabaki ɗaya cikin sansanin wannan ƙungiya. Dan idan baka manta ba, A ƙarshen wannan kakan wasan ma, lokacin da Sir Jim Ratcliffe ya zama da cewa ya kama aiki a hukumance a cikin sansanin wannan ƙungiya, ababe da dama sun faru kafin su tabbatar da cewa sun ajiye wannan mai horaswa Erik ten Hag a matsayin mai horaswa na dindindin a cikin sansanin wannan ƙungiya har da ƙara mar kontragi. A lokacin sun riga sun yanke hukuncin cewar Ten Hag ba za su ci gaba da shi ba. In gaya ma gaskiya ma kenan, saboda suna da alamomin tambaya kan ababe da dama. Yanayin da ƙungiyar take buga wasa, mu'amalan mai horaswa da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, yadda yake ƙoƙarin isar musu da sakonninsa, duk wannan bai gamsar da su ba. A wannan lokacin suka shiga aiki tare da bincike na wani mai horaswa ne suke buƙatar ya kawo. Sun ɗauki masu sharhi kan masu horaswa kamar da bayanai suka tabbatar. Mataki na farko, an bayyana cewa suna so ne domin ganin cewa sun tabbatar da ƙungiyar ta Manchester United ta samu mai horaswa wanda yake da gogewar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, zai iya buga salon 'yan wasa huɗu a baya, uku a tsakiyar fili da kuma uku a gaba. Shine abin da suka yi daidai. Kuma a wannan lokacin tsoron su guda ɗaya shine suna ƙoƙarin sake fasalin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ba sa so ya zama da cewar sauye-sauyen yayi yawa. Suna ƙoƙarin gina sabon sansanin atisaye, suna ƙoƙarin ka sabon director, suna ƙoƙarin ka sabon wato wanda zai dinga cefano sabbin 'yan wasa a cikin duka dai. Wilcox ya shigo, Barada ya zo, Ashworth ya zo, Christopher Vivell ya zo, shi karan kansa Ratcliffe sabo ne a cikin sansanin wannan ƙungiya. To duk waɗannan abubuwan suna cikin lissafi, amma duk da haka suka fidda jadawalin masu horaswa har mutum shida. Thomas Tuchel, wanda yanzu haka yana horas da ƙasar Ingila, Mauricio Pochettino, Roberto De Zerbi, Thomas Frank, Marco Silva da kuma Graham Potter. Masu horaswan kenan, amma sai suka karkare bayanin cewar tabbas Tuchel da shi da De Zerbi su ne mutane biyu da suka dace a cikin wannan lissafi domin ganin cewar sun karɓi aikin horas da wannan ƙungiya. Baka ji mai sunan mai horaswa Ruben Amorim ba, baka ji sunansa ba ko zan gaya ma dalili, kar ka damu. Karka damu. Kwarai ku da gaske, shi babu shi a cikin wannan lissafi ne, la'akari da cewar ba shi da gogewar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kamar da suke buƙata. Yawa, amma a tattaunawan da suka yi duka a cikin lissafi da suka yi na ƙoƙarin kasa ban mai horaswa, irin kasa za a tuntuɓi nan, a tuntuɓi can, a wannan kira wanda ya sani a can, wannan kira wanda ya sani a can, wanda suke kula da masu horaswa, waɗanda ya zama da cewa suna bibiyan masu horaswa a duniyar ƙwallon ƙafa. An bayyana cewa an gaya musu sunan Ruben Amorim ba sau ɗaya ba, ba sau biyu a cikin wannan tattaunawa. An yi ta gaya musu sunansa a matsayin ɗaya daga cikin fitattun masu horaswa a duniyar ƙwallon ƙafa da ake sa ran cewa za su taso kuma za su suna a duniyar ƙwallo kamar da bayanai suka tabbatar. Ba shi kaɗai ba, har da Thiago Motta lokacin da yake ƙoƙarin sauya sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus bayan ya zama da cewa ya taka muhimmiyar rawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna a wannan lokacin kamar da bayanai suka tabbatar. To, Wilcox dai a wannan lokacin ya nemi mai horaswa Ruben Amorim sun tattauna, kuma ya gamsu da abin da ya gani tattare da wannan mai horaswa, ya ji daɗin ganawar da suka yi kamar da bayanai suka tabbatar. Amma kuma abin da ya dame su shine wannan yawan canje-canje da suke ƙoƙarin yi a cikin sansanin ƙungiyar, shine abin da ya cire Ruben Amorim a cikin wannan lissafi gabaki ɗaya a wannan lokacin. Sai suka mai da hankalinsu, kaga ba sa son sauye-sauye da yawa, kuma ba sa so su kawo wanda bai san gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Dan in suka kawo wanda bai san gasar ajin Premier ba, ga sauye-sauye da suke ƙoƙarin yi da dama, jirkicewan zai yawa, wanda kowa ma ba zai san abin da ake ƙoƙarin yi a cikin sansanin wannan ƙungiya ba. Shi yasa a wannan lokacin hankalin sai karkata kan Thomas Tuchel da shi da mai horaswa Roberto De Zerbi kamar da bayanai suka tabbatar. Tuchel ya gana da mahukunta a cikin sansanin Manchester United a wannan lokaci da aka yi tufa fitukar sabon mai horaswa a ƙarshen wannan kakan wasan. A ganawar da suka yi an bayyana cewar babu wata yarjejeniya da ta kullu bayan hutu da ya ɗauka daga horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a wannan lokacin. United sai ta ce to shikenan, sun yanke hukunci da Zabi shine mutum, su fita su nemo shi. Shi kuma Roberto De Zerbi an gagara ƙulla yarjejeniya ne tsakaninsa da Manchester United. Shine kaɗai matsalar da aka samu. Ya buƙaci ƙarin kuɗi, Man U kuma ta ce ina, iyakacin abin da za ta iya bashi kenan kawai. Ya karɓa ko ya bari, yake to ya bari ba zai yi ba shikenan. Daga nan Man U kuma suka ce to magana ya riga da ya ƙare, lissafin ka sabon mai horaswa, bara mu mai da hankalinmu domin ganin cewar mun gamsar da Erik ten Hag kawai ya ci gaba da zama a cikin sansanin wannan ƙungiya, domin ganin cewar an rage magana ta wannan canje-canjen da ake ƙwarin yi da yawa a lokaci guda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Suka yi la'akari da cewa kakarsa ta farko ya gwagwarmaya, amma ya saita lissafi har ya ƙare a mataki na nawa, na wato biyu ko na uku ne kan a wannan lokacin a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yawwa, kwanaki 16 bayan an shafe wannan kwanakin duka ana ta fafutukar sabon mai horaswa, kwana 16 da lashe gasar cin kofin FA, Man U ta dangana birnin Ibiza inda Ten Hag yake hutunsa, suka tattauna inganta masa sabon kontragi da kuma lasan tukubi da suka yi na cewar za su inganta mar tawaga. Ten Hag ya amince da wannan tayi.
Ya karɓi wannan sabon tayi da suka bashi na horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Suka shiga kasuwa idan sa a rufe, suka shiga cefane. Joshua Zirkzee aka kawo shi, Manuel Ugarte ya zo ƙungiyar, Matthijs de Ligt shi ma shigo da shi da Noussair Mazraoui. Dan wasa Leny Yoro ne kaɗai ya kasance yana cikin lissafin Man U tun tuntuni kafin wannan lokacin. Bayan shi babu kowa a cikin wannan lissafin, kawai sun sai 'yan ƙwallon ne, musamman la'akari da cewa suna gwagwarmaya na matsin lamba da ana buƙatar su cefano 'yan ƙwallon ba tare da lissafin su ba gabaki ɗaya, babu wani shiri, kawai suka cefano 'yan ƙwallon kara zube. Bayanan kenan da suka fito daga cikin sassanin Man U, musamman idan kai la'akari da cewa wannan kasuwar da ta gabata kuma na shekara ta 2025, tun watan Fabrairu sun gane cewa suna buƙatar Bryan Mbeumo, suna buƙatar ɗan wasa Matheus Cunha, la'akari da sabbin mutane da suka kawo cikin sansanin ƙungiyar wanda suke bibiyan 'yan wasa tare da kawo musu sharhi gudumar da 'yan wasa za su iya ba su idan suka cefano cikin sansanin wannan ƙungiya. Yanzu haka ma a Man U an riga an fara tattauna dangane da maganar inganta tawaga a watan Janairun 2026, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amorim ya riga ce baya son 'yan ƙwallo da za su shigo domin ka masa ci gaban ɗan takaitaccen lokaci, so yake a ka masa 'yan ƙwallo wanda za su buga masa wasa na tsawon lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. To ba maganan yanzu ake ba, mu koma baya. United dai a wannan lokacin ta tabbatar da cewa Erik ten Hag shine mutumin ta, ta sa hali masa ya ci gaba da horar da wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta ci gaba da gwagwarmaya, na ga maka. Ta ci gaba da gwagwarmaya. Lissafi ya ƙi ya kyau gaba ki ɗaya. Mai horaswa Ruben Amorim yana nan a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon, shi kuma a wannan lokacin yana taka rawa. Ta na ga gagar gano bakin zaren gwagwarmaya na daban na gobe daban. Man U sai ta mahukunta suka dangana ƙasar wato Spaniya, birnin Barcelona, suka zauna suka yi gana ta musamman bayan sun ga gwagwarmayan yayi yawa. A watan Oktoba na ga maka sun ga gwagwarmayan ta yawa, kawai suka dangana birnin Barcelona suka gana tsakanin mahukunta a cikin sassanin wannan ƙungiya. A nan suka yanke hukuncin cewa Ruben Amorim shine mutum. A wannan ganawar kuma kowa yana nan. Wilcox ya zo, Berrada ya zo, Ashworth yana nan, Sir Dave Brailsford yana nan, Sir Jim Ratcliffe, dukkansu suna nan. Kuma babu wani bayani a cikin wannan rahoto da ya bayyana cewa ɗaya daga cikinsu ya ce ba haka ba. Dukansu sun je sun yi wannan gana kuma kowa ya amince cewa Ruben Amorim shi ne mutumin da ya dace ya jagoranci tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Shi kuma Omar Berrada a wannan lokacin ka san ya baro City. To da ya bar City ya sani sun fara tattauna dangane da wannan al'amari na kame horaswa Ruben Amorim ƙungiyar ta wato Manchester City, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Berrada sai amfani da mutanensa waɗanda ya zama na cewa suna da alaƙa da irin cefano 'yan wasa, cefanar da su da sauransu. A nan ya haɗa aka haɗo masa haɗaka har ya kai ga samun wato jami'in mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Suka tattauna, ya ce masa menene abin da ake buƙata, shin nawa ne kuɗin fansar Ruben Amorim, shin menene albashin da Amorim yake so, wani irin salo yake so buga na wasa, da kuma wani irin lissafi mai horaswa yake buƙata. Jami'in sa ya bashi bayani gabaki ɗaya kai tsaye, kuma tabbas a nan ne mahukunta a cikin sansanin Man U su ma suka shiga gana dangane da yadda za a yi domin ganin cewa sun lissafa wannan mai horaswa ya karɓi aikin horas da wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Jami'in a wannan lokacin ya gaya masa fan miliyan 10 ya isa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting za ta sa hali, kuma yana da sha'awar tattauna da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United shi Ruben Amorim din. To a wannan lokacin da suka yi wannan bayanin, jami'insa da mahukunta a cikin sansanin Man U sun shirya gana ta musamman a ƙasar Sifaniya a birnin Seville kamar yadda rahotanni suka bayyana. An yi wannan ganawa, Jason Wilcox ya je, Berrada yana nan, Ashworth yana nan, Ratcliffe yana nan, Sir Dave Brailsford yana nan, Amorim mai jami'insa su ma suka dangana wannan yanki na wato ƙasar Sifaniya domin gana da waɗannan mutanen. An bayyana cewa sun yi ganawa ta awa 5 a tsakaninsu. Awa 5 suka suna ganawa. Ruben Amorim ya bayanin sallansa dalla-dalla wa mahukunta a cikin sansanin Man U, yadda yake so ƙungiyarsa ta buga ƙwallo, yadda kuma yake so wannan salo na 'yan wasa uku a bayan ya ci gaba daga lokaci zuwa lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ya musa bayani dangane da yadda mutane a gasar ajin Premier a wannan lokacin suke sauya salonsu, musamman ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Manchester City a wannan lokacin ba a san da bayar na cewar sun sauya daga 'yan wasa da suke amfani da shi, 'yan wasan su na baya gabaki ɗaya ɓangaren tsaron baya mutum hudun nan duka 'yan wasan tsaron baya ta tsakiya ne suka lashe gasar cin kofin zakaru. Yawa suka yadda kuma suka gamsu, mai horarsu an bayyana cewar Amorim a wannan lokacin ya gamsar da kowa a cikin su cewa shine mutumin da ya dace, kuma sun ji daɗi tare da gamsuwa da wato ilimi da yake da shi na dabarun wasa a cikin wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United wanda zai kawo musu.
Sun ji daɗi da suka ga yanayin yadda yake da mu'amala mai kyau da 'yan wasansa da kuma irin mu'amala mai kyau da zai ka cikin sansanin Man U, wanda mai horaswa wato Erik ten Hag ba shi da wannan, kamar da bayanai suka tabbatar. Sun ɗauke shi a matsayin mutumin wanda zai kasance jagaba a cikin amfani da suke son yi da shi domin ganin cewar ya kawo nasa aikin cikin sansanin wannan ƙungiya. Tun a lokacin sun yi imanin cewar yana buƙatar shekaru 3 zuwa 4 domin ganin cewar ya jagoranci wannan ƙungiya. Amma ko a wannan lokacin da suka gamsu da dukkan wannan bayanin, shi kansa Amorim tambayan sai ke ta yana ta ƙara nana ta tambaya, shin me yasa yanzu ake so a ɗauke shi? Me yasa ba za a bari sai ƙarshen kakan wasa ba? United ta ce ina, yanzu kawai take buƙatar sa, shikenan. Yawwa, yanzu kawai suke buƙatar sa ba tare da ɓata lokaci ba. Yawwa, kawai shine abin da suka gaya masa. Suna ganin cewar wannan dama ne a gare shi ne ya samu ya fara wannan aiki wata 5 kafin lokacin ainihin aikin ya zo, saboda suna so ne ya san tawagar 'yan wasansa a wannan lokacin daga farkon wannan lokaci na watan Nuwamba zuwa ƙarshen kakan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Su sun dage sun ce lalle lalle shine abin da ya dace su yi a wannan lokacin, kuma shi sa suka yi. Yawa, ka san Amorim a wannan lokacin da ya zo yana faɗa yake cewa wahalan da suke sha a wannan lokacin tabbas za su ga amfaninsa a kakan wasa mai zuwa. Yanzu kaga shi da kansa yana faɗa yana cewa tabbas sun ci ribar abin da suka yi a wannan lokacin. Don haka ana iya cewa kuskuren bayani ƙwarai da gaske da ake ganin Man U ta yi na kashi a wannan lokacin ba kuskure ba ne ko na minti guda. Daga nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta motsa. Yawwa, ta motsa dangane da al'amarin kawo wannan mai horaswa. Hugo Viana, wanda ya kasance shine daraktan City a wannan lokacin. Tabbas an bayyana cewa a wannan lokacin ko in ce shine daraktan Sporting kafin ya tafi City. Shi kansa Berrada ya imanin cewa daga zaran ya tafi City, in har ya samu dama tare da ƙarfin da wato Txiki Begiristain ya samu, inda ya rufe motsa, zai kashe sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Watan Oktobar 2024, ranar 25 ga wata, Man U ta kammala kulle yarjejeniya ga baki na kawo mai horaswa Ruben Amorim. A wannan ranar suka kulle wannan yarjejeniyar gabaki ɗaya. Daga nan kuma sai ya rage shi mai horaswa Ruben Amorim ya ba da ba'asi dangane da cewa shin zai zo wannan ƙungiya a wannan lokacin ko ba zai zo ba. Bayan kwana 2 shi ma, ko in ce bayan kwana 1 ne ko bayan kwana 1, bayan shi menene sunansa Umar Berrada ya dakon ba'asi daga bakinsa, ya ba shi bayani na cewa tabbas ya amince da wannan tayi zai dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Daga nan shi kuma Berrada ya ɗauki wayarsa kawai ya tura sa Jim Ratcliffe sako na cewa Ruben Amorim ya amince da wannan bayani gabaki ɗaya. Shikenan. Daga nan kuma Manchester United karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United suka zo suka yi nasara a cikin sa. Ba tare da ɓata lokaci ba, Man U ta ɗauki takarda ta danka mai horaswa Erik ten Hag, ta ce masa tafi gida, Allah kiyaye hanya. Mai horaswan ya shiga cikin damuwa dan fa tabbas United ta kulle yarjejeniya da Ruben Amorim ranar 25 ga watan Oktoba, ta kuma sallami Erik ten Hag ranar 28 ga watan Oktoba. Kaga sun riga sun kulle yarjejeniya gaba ki ɗaya. Sun kammala komai. To daga nan Man U ta yanke hukuncin cewar ta buɗe sabon shafi a tarihinta na murzali daga baki ɗaya. Berrada ya ɗauki jakar sai dangana birnin Lisbon ta ƙasar Portugal, ya tinkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon tare da tattaunawa kan abubuwan da suka dace Man U ta yi domin mallakar wannan mai horaswa gabaki ɗaya. Tun da ya sa musu ya riga yadda, shikenan. Suna zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting ta ce haba kukwa, tsakiyar kakan wasa mu ba ku mai horaswa mu akan miliyan 10, ƙarya kuke. Wallahi tallahi ƙarya kuke. Shikenan. Ranar da ba kulle yarjejeniya ba, amma tabbas bayanai sun tabbatar da cewa washe gari bayan kwana ɗaya kenan Berrada ya kulle yarjejeniya da mahukunta a cikin sansanin Sporting, kuma akan hanyarsa ta koma birnin Manchester labari ya karaɗe gari cewar tabbas Ruben Amorim shine mutumin da ya kasance sabon mai horas da 'yan wasan wannan ƙungiya. Kaji dai babu inda aka ce bayani da ake ta a kwanakin baya na cewar menene sunansa, abin da yasa aka kori Dan Ashworth kenan, na cewar ya ƙi yadda Man U ta kawo wannan mai horaswan saboda 'yan wasan ƙungiyar ba su dace da salon da yake ƙoƙarin amfani da shi ba. Ka baka jin da aka faɗa ka ba. Kuma kaji su sun gamsu cewar duk da 'yan ƙwallon su ba irin wannan salo suke buga ba, Amorim ɗin Ghana da suke na awa 5 ya gamsar da su cewar 'yan ƙwallon za su iya yin abin da yake so. Dan haka sai a bar shi da su. Ka gani dai yanzu. Amma ni ba inda ya burge ni sai maganar da suka yi na cewar su kan sun yi ittifaƙin cewar ƙungiyar tana buƙatar ɗan wasa Matheus Cunha da shi da Mbeumo tun watan Fabrairun shekara ta 2025 nan. Sun yi cefane mai kyau, kuma ko na dama ba za su yi ba ko na minti guda. Shi yasa ya kamata su dage duk wuya duk rintsi su binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, dan tabbas in suka binne Tottenham gagarumar nasara ce mai kyau ga mai horaswa Ruben Amorim. Tottenham shirman banza ma na Allah, ba abin da suka iya da Allah da wani mai horaswan su ana ta zuga shi. Bai iya komai ban na ga maka, billahi shirme ne kawai. Allah ya sauke. Mu dangana sansanin Madrid kaji.
To idan muka tsallake sansanin Manchester United, wanda mun kashe mintuna da dama akan su gaskiya kuma sun sa na gaji, amma duk da haka ba shine zai sa mu dasa aya ko mu tsaya a daidai wannan gabar ba, dole mu ci gaba da bayani. Kwarai ku da gaske, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid an bayyana cewa 'yan wasan ƙungiyar bayan nasara da suka samu akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wannan kai tsaye ya ba su tabbacin cewa sun ɗauki sabon fasali ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Xabi Alonso a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Shi yasa mai horaswa ya ji daɗi da suka samu nasara. Ni shi yasa ban ga laifin ba da ya je wannan sauye-sauyen a ƙarshe, duk damuwarsa ya tsira da saboda ya san in dai ya samu sakamakon nan magana ya riga da ya ƙare, 'yan wasan za su sai abin da ya kawo musu shikenan. Dan a nan ma ya riga tilasta musu sun yi abu da dama wanda ba su shirya yi ba. Wannan bayani da aka yi na maganar su pressing ɗin nan, wato su tara abokan kara a gida wuta wuta suka duka Mbappe ba. Mbappe ne ke wannan abin wanda ko a PSG bai musu ba. Ko ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Luis Enrique bai wannan abin ba. Amma kaga zo Madrid an ga masa kuma yana yi. Alonso shi yasa wannan nasarar ba ƙaramin lissafi ya lissafa ba a wannan wurin. Kuma gashi ta kai masa buƙatar sa ta biya, tunda tabbas ka gani rahotanni suna ƙara jaddada cewa mai horaswan abin da yake buƙata kenan kuma ya same shi a wannan karawa. To Madrid abin da ya bani mamaki shine a wannan kakar bayanai sun tabbatar da cewa babu wata ƙungiya a cikin jerin manyan kungiyoyi guda biyar a gasanni manya-manya guda biyar a gasar wato Premier, La Liga da ma gasanni sauran ƙasashe manya-manya, babu wata ƙungiya da ta kai Real Madrid karɓan ƙwallo a gaban yadi na 18 na abokan karawa. Babu wata ƙwallo wanda an bayyana cewa kuma daga zarar sun mallaki ƙwallon suna amfani da ita saura saura gudu gudu domin ganin cewa sun kai harin zira ƙwallo kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace to wannan aiki ne na mai horaswa da kuma sansanin atisaye gaskiya. Ba wai so muke mu zagi baba mai furfura ba, amma tabbas abin da Madrid take buƙata kenan ci gaba, ya zama na cewa ta bar ƙwallon baya ta koma buga ƙwallon zamani shikenan. Yawa duk da dama su Madrid ba san su da wani wai a salon ƙwallo da baran wasa waye, duk ba ruwan su, su damuwar su dai su sai ƴan ƙwallon da suka fi kowa iyawa a duniya a kasu kuma su zo su buga ƙwallo tare su lashe musu dukkan kofin da suke so shikenan. Amma yanzu sun sauya lissafin su daga wannan ɓangaren, sun kame horaswa na zamani wanda tabbas damuwarsa dabaran wasa, damuwarsa salon wasa, damuwarsa duk irin waɗannan lissafin dogon turanci, a ɗauki kwamfuta a taɓa nan a taɓa can. Yawwa haka suke masu horaswan zamani, kuma shi ma haka mai horaswa Xabi Alonso yake, kuma abin da ya ka cikin sansanin wannan ƙungiya kenan. Kaji an ce wani lokaci farkon kakan wasa ayi yan wasa akwai wasu takardu ma da aka zo aka baje da wasu laptop ina ga maka da wasu kwamfuta kaca kaca, aka ce ba su taɓa ganin irin waɗannan ababen ba sai wannan lokacin. Ake to barkanku da zuwa zamani ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Shine kawai abin da muka gaya musu a wannan lokacin. Kwarai ku da gaske, amma kaga yanzu sun saba, sun saba, dole ne ma saba yi, dole saba. Tun da gashi mai horaswan ya kama sabon tsari ma, ya ce babu wani zance na maganar atisaye a filin wasa na abokan karawa. Yau ya ce babu yadda za a yi su tunkari wannan filin wasa na Anfield ɗin karawansu da Liverpool su je su yi atisaye a gaban kamarori kusan 300 da suke kallon su, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yadda ni dariyar na haka yi dariya bayanin nasa, ya ce babu yadda za a yi wannan abu. Yawwa ba za su yi atisaye a gaban kamarori 300 suna kallon sa ba. Yace hukuncinsa ne shi yanke wannan hukunci, dan haka babu wanda zai canja ta. Atisayen su ranar Talata da safe, ko in ce ranar Litinin kai da safe a sansanin wato atisayen Real Madrid Valdebebas, kafin su dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ƙasar Ingila birnin Merseyside domin tunkarar wasa a ranar Talata a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ka sabon da ban mamaki, Madrid ba ta da wasa daga nan a gida har sai watan Disamba, watan Disamban ma 7 ga wata. Watan Nuwambar nan gabaki ɗaya ba za su ƙara buga wasa a gida ba, za su buga wasa shida a jere. Karawa da Liverpool, Rayo Vallecano, Elche, Olympiacos, Girona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club. Ka san me? Abin da ya bani mamaki shine a gasar La Liga, Madrid za ta buga da Rayo Vallecano da Elche da Girona da kuma Athletic Club wasa huɗu a wajen gida. Wasa huɗu? Gaskiya ban taɓa ganin inda aka yi haka ba, sai dai idan har ya zama na cewa ko kuka buƙaci a baku wasa hudun a wajen gida. Irin a farkon kakan wasan nan gaskiya. Ban taɓa gani ba sai yanzu. Gasar cin kofin zakaru dama kana iya buga wasa biyu a jere a wajen gida, duk ba matsala ba ne. Gasar La Liga ma kana iya buga biyu a jere a wajen gida, ba matsala ba ne, amma ban taɓa ga wanda ya buga huɗu a wajen gida tashi ɗaya ba. Amma wataƙila mu samu ƙarin bayani a kwanaki masu zuwa. Kwarai ku da gaske, tunda Kylian Mbappe ya ce yanzu ba ruwansu da duk wani abu. Damuwarsu guda ɗaya ita ce gasar cin kofin zakaru, suna so su lashe ta, kuma hankalinsu ya karkata kan wannan gasa kamar yadda Mbappe na Faransa Mayan Roba dankali ɗan Hausa ya tabbatar, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin ɗan wasan. Yace lashe gasar cin kofin zakaru ma dole ne a cikin sansanin Real Madrid. Haka ya faɗa. Nace kar ka yi irin na mutanen kamar Liverpool Premier dole ba. Yawa cewa lashe gasar cin kofin zakaru dole ne. Kawai sai a neme su a rasa kawai su gudu, ina ga ma billahi saboda sun sha wuya.
Haka in Liverpool masu kai. To, Trent Alexander-Arnold, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ya bayyana cewa ba zai yi murna ba idan ya zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool karawar Real Madrid da Liverpool a birnin Merseyside ta ƙasar Ingila. Ya bayyana cewa har yanzu yana koyon yaren ƙasar Spaniya saboda yana so ya samu daidaito a wannan birni da kuma sansanin Real Madrid. Ya ce duk mako yana koyon yaren wato ƙasar Sifaniya nan, Sifaniyanci kenan na awa 3, kamar yadda tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Liverpool ya bayyana. Nace za ka je su yi maka ihu su maka irin na Yamal akai ma. Sai su ma 'yan ƙungiyar ta Real Madrid su ji inda daɗi. Ihu za su yi, kai ka sani ya ci bashin sa ai. Wala dole ne kawai sai ya biya. A ya ci ai dole sai ya biya, kai ma ka san ke zaman ne wannan kan. To shi kuma kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool Virgil van Dijk ya mai da martani ne wa Wayne Rooney, tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, dangane da mashin wato bayani da Rooney yayi na rashin jagorori a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ya ce dai shi Van Dijk yadda ya burge ni shine ya nuna cikakkiyar wato biyayya da kuma girmamawa ga Wayne Rooney gaskiya. Abin da ya faɗa kenan gaskiya a cikin bayaninsa. Ya ce tabbas bai san waye Wayne Rooney ba kuma bai taɓa haɗuwa da Wayne Rooney ba. Amma abu guda ɗaya da ya sani shine gogaggen ɗan ƙwallo ne shi, babba ne shi a duniyar ƙwallon ƙafa, wanda tabbas rawar da ya taka a duniyar ƙwallo ta ƙara mutane da dama ƙwarin gwiwa, sun kuma yi ƙwallo kuma har yanzu suna buga kuma suna ganin Rooney da daraja da mutunci. Don haka ba zai faɗi wani abu mummuna a gare shi ba. Amma ya bayyana cewa wato suka da Wayne Rooney yau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ma kaftin ɗin gaba ɗaya yana ganin suka ne mara amfani kawai. Yace suka ce mara kuzari. Abin da ya faɗa kenan, ya ce suka shi mara kuzari gaba ɗaya. Abin da Van Dijk ya faɗa kenan dangane da mai horaswa, ko in ce dangane da Wayne Rooney, tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kazalika Enzo Maresca mai horas da 'yan wasan Liverpool shi ma, ko in ce mai horas da 'yan wasan Chelsea afuwa. Enzo Maresca mai horas da 'yan wasan Chelsea ya samu nasara a wasansa na 50 a matsayin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea karawansu da Tottenham, inda ya tabbata cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayan wasanni 79 ƙarƙashin jagorancin wannan mai horaswa ne ta samu nasarar samun nasara a wasanta na 50 kamar yadda alƙalamin ƙididdiga suka tabbatar. Lissafi ne mai kyau gaskiya. Chelsea fa karawansu da Tottenham ɗin nan sun gara zai ƙwallo da ya kamata a ce sun zira 3.3 da rabi. Ba wani ba ne ya cuce su illa Joao Pedro. Ya ce da yana buƙatar ƙwallo kuma ya same ta, amma ya ba da uzurrurruka na maganar sun rauni su waye nake hayaniyar banza. Sai kai ta yi uzuri ne mun sani, zance ne na ka ci ƙwallo kawai malam, in har ka iya buga to dole ka zira ƙwallo kawai, tunda aikin ka kenan. Ka san ko harin zira ƙwallo an ce ba ya kai ma yanzu ba dama. Wato Allah ne ya kama shi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal an bayyana cewar ƙungiya ce wacce kakan wasan da ta lashe gasar ajin Premier ba tare da tarihin rashin nasara ba. Kakan da ya zama da cewar sun yi bala'in nan idan baka manta ba. Kaka ce wanda ya zama da cewar bayan wasanni 10 maki 25 suka samu a wannan lokacin. Maki 25 ko in ce maki 24 kai. Bayan wasanni 10 ba maki 24 suke da shi. Wannan kakan kuma bayan wasanni 20, bayan wasanni 10 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kwashi maki 25. Sun zarce wannan kakan wasan yawon makin da suka samu bayan wasanni 10 da maki guda ɗaya tak, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na ce to fa Arsenal sun fara fito da dogon lissafi ba girin girin ba dai mai ɗorewanta shine abin da ake so a halin yanzu. Bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a fafutukar su na ganin cewa sun lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ƙarshen kakan wasa ta bana. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.